Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin sabon shirin Abokin Tafiya. Shirin da muke karkata akan al'amuran da suka shafi noma da kiwo na kaji, kajin gidan gona, inda muke tattaunawa da shugaban kamfaninnikan wato Nana Farm Nigeria Limited, Alhaji Muhammad Aminu Adamu Abba Boss, wanda ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri a kowanne wata, wato 16 ga kowanne wata. Ga waɗanda suka taɓa kallon wannan shiri a yau, shiri ne da muke wato da duk wanda yake bibiyar mu zai kasance yana amfanuwa ta yadda za ka koyi kiwon kajin kai tsaye ma ta hanyar wannan shiri mai albarka. Sannan kuma akwai hanyoyin da ko kuma muke taɓo waɗansu al'amura waɗanda suka shafi kaji ko kuma ƙwai wanda ya shafi al'umma kai tsaye, inda muke warware zare da abawa, abin da ya shafi tun daga mataki na jiha har abin da ya shafi mataki na ƙasa da abin da ya shafi mataki ma na yanki daban-daban. Duba dai da dukkanin inda muke tsallakawa ba ma wuce wannan bagire ko kuma wannan yanki na magana ta kiwon kaji. Kafin mu shiga cikin shirin ku ji batun da za mu tattauna a kai, duk da cewar akwai ci gaba na yadda ake kiwon kaji da kuma abubuwan da kajin ke buƙata. Zan baku da shi domin yi sallama a gare ku. Babban baƙo, sai kai sallama ga masu kallon mu.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, kamar yadda ya gabata, ko in ce a shirinmu da ya gabata, mun yi magana akan yanayin da ake ciki, musamman yanayi na tsada ko kuma ƙaranci na kaji da kuma ƙwai a cikin gari, wanda ya kawo waɗansu wuraren ake samun tsadarsa. Ban san a wane mataki yanzu ake ciki ba, shin manoma kaji sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen rage wa mutane wahalar ko kuma ƙarancin wancan kaji da kuma ƙwai a yanzu?
Kamar yadda na faɗa kuma zan daɗa nanatawa. Watannin baya, kamar da muka bayani, ciniki ya yi mana ƙaranci yadda ta kai manoman ma ba sa iya sai da ƙwan su saya wa kajin abinci.
Na'am.
So da yawa sun fita. Ɗaya yau daga kiwon kajin, kaga ƙwansu ya ragu.
Daga kiwon kajin.
Na biyu, damuna ta wuce, kaka ta zo.
Na'am.
Saboda haka wannan ya zo da abubuwa guda kusan uku. Na farko, ba ƙwan zabo, wanda da shi ma kaga ana sayan sa yana rage zafi.
Mm. Mm.
Na biyu, sabuwar doya ta zo. Da doya ta yi tsada ƙarshen damuna, kaga masu doya da wainar ƙwai ba sa iya siya su soya su samu alheri, so ba sa soyawa.
Na'am. Eh, damuna. Mm. Mm.
So yanzu da ta dawo ta yi ta kakarta ce ta yi sauƙi, duk wanda ka sani yana soya doya da wainar ƙwai yanzu ya dawo yana yi.
Ta yi sauƙi. Mm.
Kaji na uku?
Na'am.
To na huɗun kuma kaka ce. Duk wanda ya ɗan nomansa ya samu kuɗi.
Mm.
Saboda haka in da ya ajiye saboda ba shi da kuɗi, yanzu ya samu kuɗi.
Eh.
So shi yasa kaga abubuwan sun taru, su wannan guda huɗu sun sa ba a samun ƙwan yadda ya wadata.
Mm. Na'am.
Amma kamar yadda na maka bayani a baya, shi wannan al'amari ba harka ba ce ta kamar ƙwan lantarki.
Mm.
Za ka yi ɓas ka kunna ɓas ya mutu.
Na'am.
Abu ne wanda manoman nan yanzu ana nan ana ta shiri. Na kiwata kaji kwanakin baya da nake maka bayani nake cewa zan sayar wa manoma masu yi wa wasu ma aka yi mu.
Eh.
Ni kaina wanda zan zuba a gonar ta ban ma samu.
Wato wanda muka yi tallan nan.
Yauwa, ban ma samu ba ni kaina.
Eh.
Saboda kawai wanda ma bai sai kaza ba a wuri na shekara 2 ya zo ya saya.
Mm.
Saboda kaga ba zan ce ba zan sayar masa ba.
Mm.
Saboda manomi ne kuma na yi ne domin su. So ni sai in haƙura in ba su.
Na'am. Mm.
Amma na san cewa mutane da yawa suna zuba kaji, kuma da zarar kajin nan sun fara ƙwai, ƙwan kasuwa zai shigo.
Na'am.
Saboda haka wannan lamarin zai lafa.
Na'am. To yanzu mm.
Shi duk abin da ka ga babu shi babu ne kawai.
Na'am.
Kuma in dai za a samu kuɗi wannan zai shigo ya yi.
Na'am. To yanzu misali a baya mun yi magana kana batun cewar akwai wato yanayi da aka shiga na ƙaranci na wato ko kuma a ce yawan abun da ya shigo kasuwa ya sa waɗansu musamman na ƙasa-ƙasa suka fara fita tun a wancan shirye-shiryen mu ka yi bayanin haka.
Yes, eh, ƙwarai da gaske.
Yanzu wane yunƙuri kuke yi wajen ganin cewar waɗannan na ƙasa-ƙasa sun dawo kan sana'arsu a wannan?
Ai kasuwa alƙali ce, Malam Abubakar.
Mm.
Ta fi kowane alƙali iya shari'a. Shi duk wanda ya ga zai samu alheri shi dawowa zai yi. Wanda ya ga ba zai, ai da suka ga ba za su samu fita za su yi.
Na'am.
To yanda yanayi ya canza suka ga za a samu, dawowa za su yi ai.
Eh. Na'am.
Ai ba sai da gonakin suka yi ba, kajin suka sayar.
Eh.
Shi gidan gonar kaza yana da wata matsala. In ma ka daina kiwon kajin kafin ka samu wanda zai saya ko kuma ka samu amfanin da za ka yi da gidan da ka yi don kajin, sai ka ga ba abu ba ne da zai yiwu.
Mm. Mm.
So sai dai ka bar shi ya ɗan ƙura haka ko ya ɗan datti, kuma in kana son ka dawo sai ka zo ka sake share kayanka sai ka sake zuba kaji.
Eh. Eh, in ka tashi ka gyara.
To yanzu yawancin wanda suke fita a hankali a hankali kuma suna dawowa.
Cikin ikon Allah kuma.
Tunda ka yi magana akwai wanda ya shekara 2 ma misali dai.
Eh, eh,
Eh. To yanzu misali ga shi yanayi da ake ciki ka ce yana wahalarwa, to samunsa yana wahalarwa.
na wahalarwa. Yauwa.
To ya ke wahalar
A'a, shi ne ƙwan yake wahal da jama'a masu yin sa, eh, saboda ba a siya.
saboda ba a siya.
Yes.
Yanzu kuma ga shi ya kasance ana neman sa ruwa a jallo, inda kuma mutanen yanayin buƙatar ƙwan ya ƙaru saboda waɗannan abubuwan da suka shigo, misali ga masu wato mutane kuɗi ya ɗan zagaya hannunsu, musamman waɗanda suke da sauransu.
Eh, saboda waɗannan abubuwan da dalilan da na faɗa maka ba. Eh, yauwa, ka sani za a yi hidima, eh.
To yanzu idan muka ɗauka muka yi ƙiyasi da yanayi na baya da wannan lokacin, shin a mutanen da suke buƙatar ƙwan sun fara ɗan samun sauƙin samunsa ko kuma a'a ya ɗan yi ƙara sama?
Eh, ka san kamar yadda na faɗa maka, ita kasuwa alƙali ce. Duk in ka zo ka sa kayanka kaga ana rububi, farashin ka ba daidai ba ne.
Mm. Eh.
In ka sa kayanka kaga an baka da shi, farashin ka ba daidai ba ne.
Mm.
So da kansa komai zai daidaita yayi balance.
Na'am.
Yauwa. In ka ga mutane suna fafutukar nema yanzu akan babu, to ka ba da ɗan lokaci kaɗan za ka ga an cika kaya.
Mm.
Na yi aiki da wani bature ya ce mun idan ka ga kaya sun cika kasuwa, maza ka je ka siyo.
Eh.
Saboda kowa zai janye saboda sun cika kasuwa, to kai in kana nan lokacin da za su janye kai ka zo da naka.
Eh. Eh.
Amma in ka ga wai babu ka shiga wu kai ma bari ka kawo, kowa ya tafi ya kawo, so sai ka ga kasuwar ta cika.
Mm.
Saboda haka wannan abin da ya zo ba wai zai zauna ba ne dimin da'iman. A'a, ka ba da wata 3, wata 4.
Mm.
Ai kaza shine dai wata 3, wata 4, wata 5 ta fara ƙwan.
Na'am.
So yanzu duk wanda aka zuba, kamar ni yanzu na sai da 85,000.
Na'am.
To wa'annan 85,000 na sayar, ka ba su sati 4 nan gaba za su fara jefa ƙwai. So ƙwan nan kasuwa zai shigo ko a ina yake dai kasuwar dai za a kawo shi, yauwa.
Kasuwar zai zo dai ba mutum ɗaya ne zai ci ba.
Saboda kaga ya zai toshe waɗansu kafa.
Mm.
Dole ƙwan kaza 85,000 da mutane suka sassaya.
Mm.
Amma kajin wata ta tafi Sokoto, wata ta tafi Zamfara, wata ta tafi Gombe.
Eh, duk dai al'umma ai za su samu sauƙi.
Eh, duk dai to amma duk ƙwan da ya fitowa zai yi ai ya zo kasuwa.
Eh, eh.
Saboda haka wannan farashin zai daidaita kansa da kansa.
Mm.
Eh.
To yanzu misali akwai farashi yanayi da mutane suke ganin ai yayi tsada. Sama yanayin yadda ake sayarwa akwai ka san wato mataki na daga masu kiwatawa da kuma masu siyarwa.
Shi eh,
Shin yaya farashin yake kasancewa?
yanzu ƙwai a gona ina sai da shi 850 nawa.
Na'am. Naka. Na'am.
Ka fahimta?
Mm.
To wanda ya je ya saro wani mai dogon buri ne, wani mai gajeren buri ne.
Eh. Eh.
Haka kasuwa ta gada.
Na'am.
So wani zai tsawwala, wani ba zai tsawwala ba. To wanda bai tsawwala ba sai kaga ya sayar da wuri, wanda ya tsawwala sai kaga an bashi da kayansa.
Na'am. Mm.
So sai ya daɗe yana hangen ya ci babban riba, amma kuma ga wanda ya saida da riba kaɗan ya saida da yawa. So sai kaga ribar tasa ta fita wancan ɗin.
Ta fita, eh.
So wannan abu har hali ne na ɗan adam. Wani mai buri ne, wani ba shi da buri. Wani ɗan kaɗan ya samu sai ya hamdala, wani sai ya samu da yawa. To hakan dai yanzu muka sayar 850, in mutum ya siyo ya taho da shi, ba za ka biyo shi ba ka ce ga dole ga abin da zai sayar.
Eh.
Yauwa, shi abin da ya ga dama shi zai sayar, nashi ne. So in ya zo gari ya ga cewa babu shi, in ya tsawwala kuma ya rage nashi. In ya duba Allah kuma ya ga cewa zai sauƙaƙa mutane ya rage nashi.
Eh. Na'am.
Yauwa.
To yanzu dai kana yi wa mutane albishir da cewa nan da 'yan watanni kaɗan eh, wato komai zai daidaita daga kajin har su.
A insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu. Daga kaji har ƙwai, insha duk wani abu da ake yi da yake fitowa daga gidan gona na game da kiwo, ka ba da ɗan lokaci kaɗan.
Mm. Eh. Na'am.
Mu Najeriya, 'yan Najeriya zarata ne.
Mm. Mm.
Ka gane?
Eh.
Ina koɗa kanmu saboda ga mun ga kafa za mu tafi mu shige ta yawa.
Eh. Eh. Za a rufe eh.
Ka duba yanzu yadda ake kamfanin shinkafa.
Eh.
Ko a Dawakin Tofa da ko yana nan bai fota ɗaya ba, ana nan an gina, an gama gina.
Mm.
Mashinan za su ɗaura.
Eh.
Gashi an nan Tudun Wada, ka gani ga wannan?
Eh.
To duk wani abu da ya shafi kasuwanci in dai za a samu kuɗi, to kai sha kurumin ka kawai, kai koma gida ka zauna.
Eh, yanzu mutane za su yi za su yi rububi a cikinsa.
Eh, za ka ga yanzu nan an yi an shigo, eh, kowa gidan shinkafa yake kafa yanzu. Saboda haka ina yanzu ina nan ina ta planning yadda zan yi, ina tsarin yadda nake so in bunƙasa wurin renon da nake ina sayarwa jama'a, wurin da ni nake yin kayansa ƙwan nawa, kuma har so nake in kafa wani wuri da zan ɗan ƙyanƙyashi 'yan kajin ne ma irin na ci ɗin nan, a ƙyanƙyasa a sayarwa mutane su kiwata su ma a yi ta harka.
Mm. Eh. Eh, eh. A ta harka, eh.
To saboda kaga wannan tsari ne nawa da nake yake cikin plan ɗina, ina nan ina ta bokon.
Na'am.
Yauwa, kuma bankuna haɓɓin mu suke ku zo karɓi kuɗin ku yi. To kaga to menene kuma rayuwa ce ai.
Mm, za su ba ku.
So lokaci ne zai ɗauka amma abu komai da komai zai daidaita.
Na'am.
Ya hada hada cikin ikon Allah za ta dawo yadda aka saba yi.
To masha Allah.
Masu koke-koke ne saboda su kawai in aka takura su ba sa samun yadda suke so a lokacin da suke so, to shikenan kowa ma sai an sanar da shi ya ji.
Mm. Sai eh.
Amma a gaskiya, sahihiyar gaskiya shine abubuwan da suke gudana a Najeriya yanzu, a Tattalin arzikin na cikin gida ana daɗa haɓaka shi.
Mm. Eh. Na'am.
Yau ina jin wata hira da wani manomi yake cewa in an ce abinci na tsada, ku ne abin da ake kawowa, mu a ƙauye alhamdulillah.
Eh. Eh.
Ka gani?
Eh, wato yanayi ne kawai yake sawa.
To kuma kaka ce, so an yi kuma cikin ikon Allah wani damuna ta yi harshe, ba abin da bai kai ba.
Mm.
Haka mutane kuma suna nan masu mugun nufi suna nan suna saya suna kimshewa. To amma kuma bara in sai su yi la'akari da abin da ya gudana bara, sai ɓoye kaya ba shi da tasiri, saboda sun ɓoye ɗin sai ga suna sayarwa ƙasa da yadda suka saya.
Eh. Mm. Ƙasa da yadda suka siya ma.
To amma yanzu buri ne aka ɗora ake son sai an farke na da, kuma ba ruwan Allah yadda yake so sai ka saya ka tara sai ya zo da yawa daga ko'ina sai a gama.
Lallai kam shi kenan.
Yanzu ba ma a fita da shi waje, saboda haka abincin yana nan.
Yana nan.
Ko doya yanzu in za ka sayi doya ta ₦1000, ka je ka duba wacce ka saya ₦1000 yanzu 600, 700 za ka sayi ta. An samu sauƙi. To amma mutane sai su yi gode wa Allah a ce ana yunwa ba a yi, muna jawo kanmu jafa'i.
To masu kallon mu, kada ku sha'afa, a shirin Abokin Tafiya kuke kallo, a inda muke tattauna da Alhaji Muhammad Aminu Adamu Abba Boss, shugaban rukunin gidajen gonan Nana Farm Nigeria Limited. Kun ji yanayin yadda kwai da kuma kajin suke a halin yanzu, kuma ya dai bayani cewar nan da 'yan watanni kaɗan insha Allahu komai zai daidaita, ya zamto mutane suna samun shi kamar yadda ya kamata. Kashi na farko kuka ji na wannan shiri. Idan mun karɓi saƙon talla muka dawo, za mu ɗora kan yanayin da kaji take buƙata kuma da dukkanin abubuwan da mutane ya kamata a ce sun tanada idan za su yi kiwon kaji. Bari mu karɓi saƙon talla mu dawo.
Assalamu alaikum, muna gabatar muku da katafaren gidan renon kajin Nana Farm wanda babu kamar sa a Afirka. Don haka sai ku biyo mu domin ku kashe ƙwarƙwatan idanunku. A halin yanzu muna cikin katafaren gidan kajin gonan Nana Farm, inda ake renon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar renon kaji. Gidan gonan Nana Farm muna renon kaji zuwa makonni 14, 15, 16. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu da abinci mai tsafta da rai da lafiya. Kuna siya babu jimawa za su fara yi muku ƙwai a kullum. Muna da gonar da muke samar da ƙwai kamar yadda kuke gani, wanda muke sayarwa 'yan kasuwa masu hada-hada na gida da na waje. Idan kuna da buƙatar renon kajinku, mun ware katafaren gidan kajin gona domin renon kajinku ko da sun kai 200,000 ne. Za ku iya samun mu a garin Sarauniya a hanyar Dawakin Tofa a garin Kano, ko kuma lamba 08034082006 ko kuma 08099630363. Idan kuma kuna buƙatar ƙwai za ku iya tuntuɓar mu a lamba kamar haka: 07068228662. Kar ku manta, gidan gonar Nana Farm ba ma zulaƙin kwanakin renon kajinmu. Sannan muna da ƙwararrun likitoci domin kula da kajinmu.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya. Zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kafin mu je ka yi bayani kan yanayin yadda kaza take, wato yanayin kaji da kuma kasuwarta a halin yanzu da kuma ɓangare na harkoki na kwai. A shirinmu da ya gabata, idan muka tsallaka ɗaya ɓangaren fagen Ko kiwon kaji.
Kiwon kaji.
Masu kallon mu, saboda ku za ku yi sai mutum ya buɗe kunne sosai.
Eh, yauwa.
Ka yi magana akan cewar misali yana da kyau a ce tun daga matakin farko ya kamata a ce mutum ya san inda zai bi ga wanda suke kiwon kajin a yanzu misali har suke tunanin ko kajinsu suke mutuwa da matakin da ya kamata su ɗauka su bi don ganin kajinsu sun tsira, a rage asara kamar yadda ka yi bayani.
Rage asara. Yes.
To yanzu misali ga waɗanda suke kallon mu a halin yanzu, duk da na san akwai mutanen da suke bibiyar mu da cewar suna so su fara ba su san yadda za su yi ba da sauransu. Menene matakin farko idan mutum zai fara kiwon kaza?
Matakin farko in za ka kiwon kaza shine ka samu wurin da za ka sata.
Na'am. To wuri sai an samu ƙaton waje kenan ko kuwa?
Ya danganta da ƙarfin aljihunka.
Na'am.
Bari in baka misali. Kaza ɗaya mai ƙwai ka saye ta ka kiwata ta ta kai ta yi maka ƙwai, za ta kai maka ₦1,000 da wani abu.
Na'am.
In sayan ta za ka yi a point of lay, watan wacce aka kiwata ta kai sati sha huɗu sha biyar za ta kai maka ₦1,400 har ma da 500.
Eh, wadda kawai za ta iya ba da.
Ya danganta daga inda ta fito da riƙon da aka yi mata tun tana 'yar tsakuwa har ta zo lokacin da ta jefa ƙwai.
Na'am.
Saboda shi ne wannan yake sa kazar ta yi ƙwai ko kar ta yi.
Eh.
In kai mata riƙon sa kai na kashi, to in ta zo ita ma za ta yi maka ƙwan sai ta yi maka shi haka haka.
Sai ta ringa ƙwange.
Kai ma sai ta yi maka riƙon sa kai na kashi. Yauwa.
Eh, eh.
Ka gane? Saboda haka idan kamar faman ya amal dai a ce akan kaza. In ka riƙe ta da kyau to in ta zo za ka ga da kyau.
Eh, kyau za ka ga da kyau.
In ka riƙe ta kai mata sakare wani sarere.
Eh. Wato tun daga matakin farko bayan mutum ya samu waje, ya kamata ya duba inda zai samu kajinsa.
Yauwa, yauwa. To idan ka samu waje, ka gane, in keji ne, in ɗaki ne, in gida ne, ka tabbatar dai za ka sami iska tana ratsawa.
Na'am. Mm. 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 Na'am.
Ba a yi wa kaza gini irin na aji.
Eh.
Ka gane, ka ɗago katanga, ka yi windo, ita kazar tana ƙasa.
Mm. Eh.
Iskar ta samanta take wucewa, ita bata san kana yi ba.
To.
Ka fahimta?
Eh.
Saboda haka in gini za ka yi daga kan inda ka yi daɓanka, to ka ɗora katako ka ɗaura waya har sama.
Na'am. Iska kawai tun daga ƙasa.
Ka ga ita inda tun daga ƙasa har sama.
To.
Amma in kai windo to ka tara mata zafi saboda iskar ta sama take wucewa, ita kuma zafin yana nan a cikin wannan ɗan
Mm. Ita, ita ba za ta musamman inda yawa ne kuma sai su yi ta wannan hakin.
ai suna fitar da zafi a jikinsu.
Eh.
Daga zafin da yake fitowa daga jikinsu yana da yawa saboda su ka san ba gumi suke ba irinmu, haki suke yi.
Mm. Eh. Eh.
To wannan hakin zafi yana kuma gashinsu yana da ɗumi saboda haka dole suna fitar da zafi.
Eh.
Za ka ji in ka shiga ko a ɗaki ne yanzu in ka je gefe da gefe inda da akwai iska za ka ga ba ɗumin, amma in ka shiga tsakiya inda suke sai ka ji zafi zam.
Mm. To yanzu misali akwai da yawa da za ka ga suna kiwon kazar.
Eh,
Zai zamto ɗaki ne da su.
eh, eh.
Da wundan suna ƙasa. Shi yasa yake wato ko suke sa kamuwa da wata cuta ko kuma zafin ya musu illa.
Za su samu matsala ta rashin iska wanda zai kashe kajin.
Mm.
Za su samu matsala ta kajin ba za su yi musu abin da suke so ba. Za su samu matsala ta koyaushe kajin ba sa cikin ƙoshin lafiya.
Eh.
Ka gane?
Eh, duk irin allurar rigakafi da za a yi ta yi.
Yauwa, duk kuma babu wani abu da za ka yi kai mata in baka bata wannan iskar ba za ta yi ba. Kawai ita ce magana sahihiya.
Na'am.
So duk abin da za ka yi in a keji ne, in a ɗaki ne, in a gona ne, ka tabbatar kazarka tana samun iska. In za ka sa ta akan daɓe ne, daga daɓe har zuwa rufi da iska.
Mm. Eh, iska ce kawai take bi.
Iska ce, yauwa. In kuma ginin ka ba shi da tudu ma, in son samu ne ka yi silin.
Mm.
Ka sa silin don ka rage musu zafin kwano.
Eh.
Saboda zafi shi yake wa kaza illa. Ba zai bar ta ta samu sukuni ba.
Na'am. Mm.
In ka zo da zafi zan nuna maka.
Na'am.
Ka zo da zafi gona ta, kaga har ruwa muke fesawa.
Eh, eh. Eh, fesawa. Mm.
Mu zuba a rufi, mu fesa wa kajin a ɗaki.
Mm. Eh, a ɗaki.
Amma duk da haka za ka ga haki suke. Sai mun yi asara, sai mun yi asara su mutu, su ƙi mana ƙwan. Ba sa cin abincin sai ruwa suke sha. So ƙwan ma in aka yi maka shi ba za ka gan shi da wata, ba shi da kyau.
Eh, saboda zafi bai da girma. Mm.
A ido haka ba za ka ga kyansa ba, ba za ka yi sha'awarsa ba. Kuma ko fasawa kai sai ka gan shi dai gashi nan dai ƙwan ne dai amma dai to gashi ga yadda yake.
Wato, mm.
Saboda haka tun lokacin da za ka yi ginshiƙinka, to daga nan zai ka fara. In ka yi daga nan in ka yi mai kyau za ka ga mai kyau.
Mm. Na'am.
In kuma ka yi biri-biri to kai ma za ta yi maka biri-biri. Kuma idan baka san yadda za ka yi ba ka je gidan gona sai ka ɗauko malamin gona. Da Allah ina son gidan kaza zo ka duba mun ka bani shawara.
Na'am. Mm.
Ko ɗan isani ne sai ka yi masa, ma'aikacin gwamnati ne kaga ai babur ɗinsa zai hawo ya zo ko bus zai shigo ya hau kuma kai zai zo ya taimaka.
Eh. Mm.
So dan ka bashi dan ka biya masa bas kun taho tare ya gani ka biya masa bas ya koma ofis ɗinsa ba wani abu ne.
Mm. Na'am.
Kai ne za ka ƙaru kuma kai ne zai sa a hanya ta ɗoɗar wanda yauwa ka tafi sak yauwa in ka hau ya rage naka amma in ka tafi sai ka yi kwana ka yi kwana ka yi kwana ba za ka samu yadda kake so ba.
Eh, lallai tunda in dai ka hau shi kenan. Eh. Na'am.
So in ka samu wannan In ka samu wannan kai gama da harka ta gida, to ita kanta kazar sai ka samo ta daga wuri ingantacce.
Mm. Na'am. Na'am.
Da akwai maƙyanƙyasu da yawa a Najeriya, akwai ingantattu, akwai kuma na jabu.
Eh, wato Na'am.
Kamar yadda ake magani a Sabon Gari, to haka ake ƙyanƙyasa ɗan tsako a Ibadan.
Eh. To.
So za a kawo maka shi a ce maka wancan 210, sai a zo a ce maka wannan naira 80.
Mm.
Amma mutane da yake wani lokaci kamar dabbobi suke, sai su ƙi yadda, sai su sayi naira 80 ɗin kuma su dawo suna ƙorafi.
To. Eh, duk da kuma an ce arha ba ta ado.
Eh to, kai an ce maka wannan abu 210, kai an ce maka gashi naira 80, kai ka san da akwai wani abu a ƙasa.
Kowa ya sayi rariya an ce dama ya sani. Eh. Eh.
Amma mutane sai su rufe idonsu su ƙi bin gaskiya, sai su je su naira 80.
Eh.
Kuma sai ka saye ta kai ta kiwata ta, ta kai sati 25, sati 30 bata jefa maka ƙwan ba.
Na'am.
In kuma ta jefa maka ƙwan ma, ba za ta daɗe tana yin sa ba, ba za ta yi shi kuma da yawa ba. So sai ka ga dai kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
Ba ta biya kuɗin sabulu ba.
So gara ma ka sai mai tsadar, a ƙarshen ƙarshe za ta biya ka ta ji yadda za ta biya ka.
Mm.
Wannan ɓacin rai da taraddadi ma ya ishe ka.
To, ka yi maganar yanayin waje da ya kamata a ce ya kasance.
Mm.
Mutum yanzu misali bayan ya samu gida,
Eh.
sai ya zamto ya gina shi, ya samu ɗakin da zai sa kaza, ya sa waya tun daga sama, ya samu iska.
Eh.
Akwai wani rigakafi da ake fara yi kafin a ɗauka za a kai ta wuraren?
Ai rigakafi shine ka tsaftace wuri. Ka tsaftace wuri, in ba shi da tsafta ka share shi.
A wanke shi da abubuwa haka.
Eh, ka tabbatar ka yi siminti a ƙasa saboda kar su riƙa cakan maka ƙasa.
Mm. Eh.
In suna cakan ƙasa ruwa yana zuwa, za su ci ƙasa, za su ci maka tsutsa da sauransu.
Eh.
So sai ka tabbatar ka yi daɓe mai kyau yadda za ka iya zubo ruwa ka wanke shi tas.
Mm. Na'am.
In ta kama saboda ƙwayoyin cuta har ruwan ɗumi ake, sai a zuba kamar Izal ko Hypo bleach, sai ka zuba shi a ɗakin ka malala shi, ka shafe ko ina duk jikin bangon kana yarfawa ko da tsintsiya ne.
Eh. Na'am. Eh. Mm. Ko ina kuma ka ce wato yanayin da ake mata ko da a ce gini ne haka za a yi ba a yin kusurwa ko?
Eh. Eh, kusurwa kwana kwana mai haka, eh, kwana ba ta da kyau saboda idan yanzu ka firgita sai su tafi kwanar, wannan za ta iya hawa wannan wanda, amma in kai shi kamar haka, eh, kamar shan bante, eh, to kaga ba za su ba wannan lungun da za su shiga.
Eh, kwana ko? Eh. Eh. Eh, ya zama kamar yayi kwana. Eh. Mm, da za su shiga.
So in ta zo fu shan bante ne sai ta dawo da baya, sai kaga ba za a taru ba.
Za ta dawowa za ta yi. Eh.
Ai hikima ce ta masu kiwon kaji.
Eh.
So duk wanda yake kiwon kaza a ƙasa ya lura da wannan.
Na'am.
Ɗan guntun kwali za ka samu kawai sai ka sa shi.
Sai ka sa shi.
Ka tabbatar ka rufe bakin ba su shiga bayan kwalin ba da nan ma haka, saboda ɗan tsako fitina gare shi.
Eh. Eh.
Duk ƙafo da kake tsammanin ba zai shiga ba sai ya shige abinsa.
Sai ya shige kawai in dai kan ya wuce.
Eh. In dai kan ya wuce shigewa zai shi ma.
To yanzu misali bayan wannan an samu waje an tsaftace shi an saka, me ya kamata mutum ya tanada bayan ya misali ya tanadi kajinsa a gidan gonan da ya kamata a ce wato ya inganta ya cancanta kamar Nana Farm, sai mutum ya yi me kafin ya kawo kajinsa a lokacin?
Mm. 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 Eh. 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 Sai ka tanadi abinci.
Mm.
In lokacin sanyi ne ka tanadi kayan ɗumi.
Na'am.
Yauwa.
Kamar me da me?
Gawayi, murhu da za ka hura wuta saboda yauwa, murhu da za ka hura wuta yadda ɗan tsakonka ba za su taru ba.
Eh. Mm. Tunda yanzu sanyin za mu shiga. Eh. Na'am.
In ka ga sun taru a wuri ɗaya suna ɗan kuka cici cici ɗin nan, to sanyi suke ji.
Eh. Eh.
To sai ka sa musu wuta daidai gwargwado ba mustaɗa'a yadda za su daina wannan cici cici ɗin.
Eh. Yanzu misali mutum yana ɗaki sai ya ɗau wuta ya bunka a ciki kenan ko?
A'a, ba ka ɗau wuta ka bunka a ciki ba. Ai daga waje, kamar yadda na maka bayani a baya, ai wacce hirar da muka yi na ce maka idan har za a hura wuta a hura ta a waje.
Eh, yauwa. Na'am. Yauwa, to ai saboda masu kallon mu su sani tunda akwai hayaƙi.
Saboda ai gawayi yana da hayaƙi. Ko kai kanka yanzu in kana son ka ji ɗumi, ai ba za ka shigo ɗakin ka hura shi a ɗaki ba.
Yauwa. Eh.
A waje za ka hura shi sannan ka shigo da shi da ɗakin ka saboda ɗumin kake so ba hayaƙin ba.
Eh.
To ita ma kazar ɗumin take so ba hayaƙin ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Ita hayaƙin ma illa zai mata, kashe ta zai yi, sai ka ɗebi mushe.
Illa zai mata. Eh.
Kaga ko ai an yi ba ai ba kenan.
Eh. Garin neman gira a rasa ido.
An yadda idanu to ka gani ai to haka abin yake.
Na'am. Eh. Mm.
Yauwa.
Sai a hura shi a waje kenan.
Idan da buƙatar a hura shi, saboda idan ka rufe ɗakin ma ƙila in ka rufe wunduna in ba ma in ka sa labule ka rufe wannan wayar ruf wurin zai ɗumi.
Idan yayi zafi. Na'am. Mm. Na'am. Eh, wato wayar sai a sa. Mm.
To amma in ka ga ɗumin bai ishe su ba, ai da su za ka yi la'akari.
Tunda da akwai zafin nan na jikinsu. Mm.
Idan ka ga ba sa da akwai abubuwa da alamu da za su nuna maka suna jin sanyi, da akwai alamu da za su nuna maka zafin ya musu yawa.
Na'am. Na'am.
Ka gane?
Eh, to yanzu misali wane alamu suke yi idan sanyin ya musu yawa?
Idan sanyi ya musu yawa za ka ga sun takura a wuri ɗaya. 'Yan tsaki fa kenan.
Na'am.
Za ka ga sun takura a wuri ɗaya suna wannan cici cici cici, wannan yana ƙoƙarin ya shiga jikin wannan, wannan yana ƙoƙarin, to ba ɗumi. To da ka ga wannan sai ka ƙoƙari ka huro wutar ka sai ka kawo. In ka sa da wurin ya ɗauki ɗumi za ka ga sun baje sun koma suna kiwo. Idan kuma wutar ta yi yawa to za ka ga duk sun gudu daga inda wutar take.
Na'am. Eh.
Ba za su ci abincin ba ma, sai su je kuma su kwankwanta a can nesa da wutar.
Eh.
Na'am.
To nauyin ya musu yawa.
Sai a cire.
Sai ka balance. So in ka yi balance ka dawo da shi daidai, za ka ga duk sun tashi kuma sun ci gaba da hidima.
Da sun da ana ta.
To kai kuma a wurinka alherin su shine su ci abinci, su sha ruwa, su yi wannan guje-gujen.
Sai wannan, eh.
Yauwa. In ba sa yi, kuɗinka ne yake narkewa saboda ba za su ci abincin ba, so ba za su samu abin da zai nau'in abin da ya kamata su samu ba a jiki, saboda haka ba za su girma maka ba.
Kuma sai mutum ya fi samun lada ma.
To yauwa, ka gani? Ka yauwa.
To bari mu dakata a nan saboda lokaci.
To ai ka ce abin da za a buƙata.
Na'am. Yawwa, yawwa to eh.
Akwai abinci.
Na'am.
Abinci da za a ba su.
Mm.
Ita kaza mai ƙwai da akwai abinci da ake bata daga lokacin da ka kawo ta har ta kai sati 8.
Mm. Na'am. Mm.
Da akwai abinci da ake kira na 'yan tsaki ne zalla.
Eh.
So ana sa masa nau'in protein a ciki saboda ƙanana ne, saboda su samu su girma.
Mm.
Kamar mu ma yara kaga ana ba su ƙwai.
Mm. Eh.
Yauwa, don su samu nau'in protein ne su girma.
Eh, saboda eh.
To a kazar ma haka ne tunda mai rai ce.
Na'am. Eh.
To idan ta kai kamar sati 8, to kuma da akwai sai ka canza mata abinci.
Mm.
Da akwai abinci na matasa.
Eh.
Shi kuma aikinsa zai ja mata gaba.
Na'am.
Zaka ga in kana bata zaka tana kashi da yawa.
Na'am.
Amma kuma zaka ga gaɓaɓuwanta tana ɓarage. You know, irin tana girma ɗin nan tana yauwa.
Eh. Tana girma, eh.
To sai kai ta bata wannan har sai ta zo ta fara jefa maka ƙwai.
Mm.
In kamar kana da kaza 100, to duk da ta yi ƙwai 10 kuma sai ka canza mata, sai ka maida ta abincin masu ƙwai.
Na'am.
Shi za ta ci dimin da'imin har ƙarshen rayuwarta.
To. To, wato akwai abinci na masu ƙwai, akwai na marasa ƙwai.
Abincin hawa hawa ne.
Eh.
Ko shi a broiler ɗin wannan kazar ta nama, ai da akwai abinci da ake bata na farko in ta zo tana, ana kiransa abincin farawa, starter.
Mm. Eh.
To wannan saboda ƴar tsakuwa ce, akwai nau'in protein ɗin da yawa, akwai energy, abin da ake kira energy shine kamar masara da yawa a ciki.
Mm. Eh, eh.
So da ta ci zaka ga yana ta gaba gaba. Dama ita broiler ai masara take ɗauka ta maida shi nama.
Eh. Eh.
So kana bata ne yau in ka kawo ta ka ajiye ta ta kwana ɗaya, gobe sai ka ga bambanci a jikinta. Ka in kama ta kai ka ɗaga sai ka ji ta yi jigi, ta yi nauyi saboda wannan abincin da ta ci.
Sai ka ji nauyi. Na'am.
To ita ma in ta kai sati 3 ana canza mata abinci. In ka bata starter sai kuma ka bata finisher.
Na'am.
Saboda dama ita duk rayuwarta in ma ta daɗe sati 8.
Eh.
Waɗansu kuma masu dabara sati 6 ma suke raka ta su yanka ta.
Na'am.
Saboda sai su bata abinci dare da rana ba hutawa.
Eh, ba hutawa.
Eh, kuma a riƙa bata abincin da an zo an ga kwana ya ƙare a zuba. Da an ga kwana ya ƙare a zuba.
Eh. Eh.
To nan da za ka ga ta zama ɓuɓɓukekiya, ta yi nauyi. Sai ka ga cewa a sati 5 6 ka samu nauyin kilo 1.5 na nama.
Na'am. Mm.
To sai ka shiga kasuwa.
To.
Da kai da masu tsire da masu
To masu kallon mu, kamar yadda kuka ji dai, na san cewar za ku tabbatar da cewar wannan shiri dama saboda ku ake yi. Akwai ilimi da yawa, ni kaina na ƙaru sosai.
yes.
Akwai abubuwa da dama dama da aka ce ilimi kogi. Kun ji yadda shirin ya kasance ga waɗanda suke ƙoƙarin farawa kuma ga mataki nan na farko, wanda kuma insha Allahu ga duk wanda yake bibiyar wannan shiri na Abokin Tafiya, in Allah yadda abin da muke tattaunawa a cikin shirin kenan. A 16 ga kowanne wata muke sakawa a shafinmu na YouTube, inda muke tattauna da Alhaji Muhammad Aminu Adamu Abba Boss, ƙwararre kuma masani mai kiwon kaji na wato masu yin ƙwai a nan jihar Kano. Bari in ari bakinka in ci maka albasa. Zan ba da lambar ka ga wanda da yake buƙata sai ya tuntuɓe ka.
Ba matsala ai. Eh.
Tun da dai waɗancan sun ƙare, ban sani ba ko akwai mutane da yawa da.
Shi a'a, za mu zuba kaji. Idan muka zuba kaji za mu yi talla.
Yawwa. Yawwa.
Abin da nake so dai shi wannan shirin namu, inda akwai tambaya in aka yi muku text, ka gane ko ɗaya ce sai mu ansa mai ma'ana, sai mu darje guda ɗaya maimakon mu ta bayani akan abubuwan da suka shafi kasuwar ma.
Na'am. Yawwa. Na'am. Na'am. Yawwa to. Yawwa, yawwa kiwo kaji.
Idan muka zo sai mu harkar mu ta kiwon kaza.
Na'am.
Inda akwai buƙatar mai bayani akan wani abu da ya fita daga cikin kiwon, kamar yadda kasuwa, yanayin kasuwa yake, sai mu ɗan yi kaɗan sai mu ansa ya tambaya kuma sai mu sake ɗorawa a kai.
Na'am. Eh. Eh, eh. Sai mu, na'am. To, a masu kallon mu, ga duk wanda yake kiwon kaza ko kaji yake da wani ƙalubale da yake fuskanta a kai, ga dama nan abu ƙofa a buɗe take, zai iya tuntuɓar mu a kan lambar mu ta matashiya, wato 08096399266. A gidan gonan Nana Farm, ko in ce gidajen gonan Nana Farm, kuma ana renon kaji. Ko a ina kake za ka iya siya idan kana da damar renon kajin suna ƙanana, ko wato tun suna 'yan tsaki. In so kake ka bayar, akwai waje gidan gona ne na musamman da aka ware shi saboda irin mutanen da suke renon yake ba wahala. Za a rena muku shi har lokacin da za su fara ƙwai, sannan ka ɗauki kayanka ka tafi. Idan kuma so kake ka samu ka siyi waɗanda kana siya sati ɗaya biyu za su fara maka ƙwai, ita ma ƙofa a buɗe take. Waɗanda yake magana kenan za a zuba nan da lokaci kaɗan. Ga duk wanda yake da buƙatar wannan zai iya tuntuɓar lamba 080.
34082006, 08034082006.
Ka haddace.
Wannan ita ce lambar da wato za a tuntuɓa ga duk wanda yake buƙatar a tanadar masa kaji ko kuma yake da kajin komai yawansu. In dai magana akwai gidan gonan da aka ware na musamman wanda za a rainan maka su suna lokacin da za su fara ƙwai, a ɗauka ka ɗauka ka je ka zuba a gonar ka su fara maka ƙwai. Babban baƙo, Allah saka da alkhairi, sai ya sallama ga masu kallon mu zuwa lokaci na gaba in Allah ya kai mu.
Masha Allah. To jama'a, jama'a, na koro kuma abin lokacin ne ɗan ƙanƙani, sai dai a yi haƙuri sai gaba kuma Allah ya nuna mana muna da yawan rai.
Eh, to amin, amin, to amin, amin.
Allah ya ba mu sa'a. Allah ya ba mu alheri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. To masu kallon mu, kamar yadda kuka ji, Alhaji Muhammad Aminu Adamu Abba Boss kenan, shugaban rukunin gidajen gonan Nana Farm Nigeria Limited a nan Kano, wanda muke tattauna da shi ta cikin wannan shiri na Abokin Tafiya. A madadinsa da wanda ya kula da hotuna masu motsi wato bidiyo, Ahmad Haisan Buhari. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa ku kasance da mu a wani sabon shirin idan Allah ya kai mu. 16 ga kowane wata muke kawo muku wannan shiri. Bisalam.